Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gobe in Allah da ranar Litini a zai kama February 12, 2024, in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya join mu on Qibla FM. Bawan Allah zai zauna kan wannan kujera mai zafin nan na Qibla FM. Zai yi magana game da me? Ya ce wai jiya ya ji wasu maganganu a baki wani malami da kan Sheikh Muhammad Awal lokacin da yake bayani a game da wato ayan Alkur'ani cikin Suratul Fatiha, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Lokacin da Malam Awal yake bayani, ya ce wannan taimako ba na Allah kawai ba ne ake nema, a ta na Annabi da wasu malamai ma ana ya a yi amfani da wannan taimako, ana nemi wannan taimako a wurinsu. Ta ya kawo wasu hadisai da dama, ya zo ya ƙoƙari ya kare kanshi shi Sheikh Muhammad Awal. Dr. Idris ya ce wai hadisan da ya kawo dahifan hadisai ne, ya zo ya ta magana ita magana kansu. To wa gobe in Allah kai mu 8 p.m. GMT, 9 p.m. Nigerian time, zai zo ya wanke maganan nan, ya ajiye inda maganan yake daidai, inda magana ya kamata ya shiga, ya shiga da magana wuri. Dahifan hadisan da ya ce wato Malam Awal ya kawo yana ta magana kai, wai ya nuna dahifai ne, sannan tattara su ya aje gefe, wanda yake masu ƙarfin ya tabbatar da maganan nan da wannan masu ƙarfin. Shi wannan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shi ne malamin da yake al'umma manzo Allah da dama sun ba shi wannan title, shi ne shugaba na masu yada tauhidi na Africa. Wasu kuma suka ce wai ya cross teku, ya fita Africa su duniya ne gaba dai. Kuma ka ji shanin tauhidi bakin shi, kana jin passion, yana da passionate wannan ɓangaren nan. Ya ce wai ka kawo gaskiya cikin shanin addini, musamman tauhidi, washi ya karɓi. Haka ka kuma ya kawo maka gaskiya, ko ka yi haƙuri ka karɓi gaskiyan nan. Alkawalin da malami ya ce yana so a yi kenan, washi ya doki wannan alkawali. Shi in ya zo da maganin shi gobe, in ya yi bayanin shi, in muka buɗe waya, in aka kawo mishi gaskiya, ya karɓi? Wai eh, ya karɓi in dai gaskiya ne. Amma shi kuma ya kawo gaskiyan shi gobe, sun karɓi? We live to see. Allah kai mu gobe lafiya. An ta wannan lokaci, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have good night. Ina ce muku salam.